Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta. Littafin mawallafiya Shamsiya Yusuf Kaduna, wanda Hajiya Ramatu Ibrahim Hazmi Kitchen da take NDC Kaduna ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa ai sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne inda take cewa ko me yasa yaya Nazim baya so na? Wata zuciya ta ce da ita, to ko dai baki haɗu ba ne? Ta furta hakan tamkar tana tambayan wani. Ta sauri ta miƙe tsaye ta shige ɗakinta, ta isa gaban madubi tana juyi a gaban madubin, tana cewa a'a wallahi ƙarya ne, na haɗu ko ta ko ina, kuma in muna tare da yaya Nazim sai na dasa mishi soyayya na a cikin zuciyarsa har sai ya fi na Khalisat. Da yamma bata dandara ba, ta ƙara yi masa wani abincin. Wannan karan babu laifi, ya dawo kafin kiran sallan mangariba. Tana zaune a falo, hannunta riƙe da wayarta tana daddannawa. Yana shigowa, bai ko kalla inda take ba, ya wuce ɗakinsa. Ranta yana ta yi mata kuna, ta bi bayan shi da kallo, tana yi masa wani irin hargitsatsen kallo mai cike da so da ƙauna. A ranta tana farin ciki da samun miji kamar yaya Nazim. Ita kam Allah ya kashe ya bata wannan haɗaɗɗen gaye haka. Ta shiga ɗakinsa, ɗakinsa a hargitse, ya yi kaca-kaca alamun ba a gyarawa. Ga kuma hotunan Khalisat nan birjik a cikin ɗakin ko ta ko ina ga su nan, kan gado duk ga su nan watsi. Haka ma bangon ɗakin an yi manya-manyan enlargement an kakkafa shi a bango. Ko ina ta kai idanta sai dai ta ido biyu da hoton Khalisat. Wasu sun ɗauka tare da shi, wasu kuma ita kaɗai ta ɗauka. Wani ƙullin kishi ya dunƙulo ya tsaya mata a wuyanta. A nan take ta fara jin haushinsa, ta ɗauki wanda ta riƙe tedi a hannunta, tana yi ma tedin wasa. Ta yi matuƙar kyau sosai a hoton. Kishi ya kama ta har za ta danƙara hoton da ƙasa. Sai wata zuciya ta ce mata, a'a, kar ki sake ki fasa mishi wannan hoton. In har kina son ki kwato soyayyar ta, ki sa masa naki a cikin zuciyarki. Yanzu idan kika fasa hoton nan, baki san abin da zai biyo baya ba. Ke da kanki kin san yadda yake matuƙar son Khalisat, kuma a gabanki abubuwa da dama sun faru akan Khalisat. Kawai bi ya kamata ki yi a hankali, ke ma ki samu son shi, har ma kila son ki yafi na Khalisat yawa a cikin zuciyarsa. A hankali da dabara za ki yi, tunda duk kisan da ya kamata ki yi kin yi, babu nasara a ciki. Nan take ta amince da shawarar da zuciyarta ta bata, ta miƙe tsaye, ta shiga ban ɗakinsa, ta wanke masa shi tas, ta saka masa turare kala-kala a ciki, ta jawo murfin ƙofan bayin ta rufe. Sa'annan ta dawo ɗakin, ta fara gyaran ɗakin. Gyaran ɗakin ya ɗauke ta tsawon lokaci tana gyara shi, saboda matuƙar dattin da ɗakin ya yi. Sannan ta goge dukkanin hotunan Khalisat waɗanda suka yi datti, ta ijiye su a daidai inda ya kamata ta ijiye su, ma'ana ta canza musu ma'ijiyi, da jera su suka yi kyau sosai a cikin ɗakin. Bayan da ta kammala goge hotunan Khalisat, sai ta koma TV ta goggoge spiku duk ta goge, ta goge na'uran da ke sanyaya ruwan sanyi, shi ma duk ta haɗa ta goge su. Ta ɗauki laptop ɗinsa tana gogewa, tana cikin gogewa sai ta shiga yi masa bincike a cikin laptop ɗin. Karon farko hoton Khalisat ta gani a fuskar laptop ɗin. Sa'an nan ta shiga bincike a ciki. Khalisat ɗin dai ta dinga ganin hotunanta kala-kala, har da tarihin soyayyarsu duk sai da ya rubuta, da ranar da suka fara haɗuwa, da kuma inda suka tsunduma a cikin soyayya, kai har da ranar da suka rabu, duk bai bar komai ba sai da ya rubuta komai. Tamkar ta goge ta ji saboda tsananin kishi da yake damunta.
Nan take ta ji ta ƙara tsanar Khalisat, tsana mai tsananin gaske, har ba ta ƙaunar Allah ya haɗa fuskanta da na Khalisat. Da ta kammala, ta kunna masa turaren ƙamshi mai daɗin gaske, ta jawo ƙofan ta rufe ta fito. Nazim yana zaune a gaban gidansa yana shan iska, tunani ya dawo masa, ba tunanin komai ba face tunanin Khalisat ɗinsa. Ya kasa shiga cikin gida domin ya lura da take-taken Kausar, tana son ta takura wa rayuwar shi. Haka kawai aure dai take so, kuma gashi nan an yi, saura kuma mene yake tambayan kansa. Ci da sha, sutura, komai na riga na ije mata, to saura mene? Wata zuciya ta ce saura makasudin auren. Ya girgiza kansa yana faɗin a'a, a'a wallahi, a'a ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, ban aure ta saboda wannan tanadin ba, babu wata ƴa mace da zan mallaka wa kaina sai Khalisat ɗina. Don haka ma yake ƙauracewa Kausar ɗin, baya buƙatan abin da zai haɗa su har ma su zauna su hira. Don ya lura da take-taken yarinyar, idanuwanta a tsaye suke, kanta ya waye sosai, wani kallo take masa sama-sama, har kunya yake ji idan ta fara yi masa wannan kallon. Amma ita bata sani ba, domin shi a rayuwarsa yana matuƙar son mace mai kunya, shi yasa ma yake matuƙar ƙaunar Khalisat ɗinsa. Allah ya yi mata kunya sosai. Daidai lokacin yaron gidansa da ya aika ya dawo masa da aiken da ya masa yana ta magana, amma ina bai ji abin da yake cewa ba. Ya shiga duniyar tunani har sai da ya taɓa shi, sannan ya firgigit ya miƙe kamar wani mai bacci, sannan ya miƙa masa saƙon ya tafi. Ita kuma Kausar tana tsaye a windo tana kallon sa, ranta ya ɓaci sosai, ta san bai wuce yana tunanin wancan shashashen yarinyar bace. Ya miƙe ya nufo falo, ya sa ta saurin sakin labule, ta koma ta zauna, ta zura wa TV ido, ya turo ƙofa ya shigo. Sannu da zuwa ta ce masa, ya ce mata yauwa. Kai tsaye ya wuce ɗakinsa, yana buɗe ƙofan, tsayawa yayi a bakin ƙofan, yana kallon ɗakin, gani yayi kamar ba ɗakinsa ba, ganin yadda ɗakin yayi kyau sosai, an gyara shi yayi matuƙar kyau, yana ɗaukan hankalin mai kallo. Shi kanshi ɗakin ya burge shi kamar ba nashi ba, ga hotunan abin sansa da aka gyara mai shi, kyawunta sun ƙara fitowa saboda ƙura ya fara dashe su, amma da ta goge sai wani ƙara ɗaukan hankalinsa yake yi, ya ji ya ƙara santa, ya ƙarasa kusa da wani hoton nata da ta yi kyau sosai, ya ɗauka ya rungume hotar, yana faɗin Allah sarki ummina, ki dawo gare ni, ina son ki, ina matuƙar ƙaunar ki. Sa'an nan ya mai da hoton ya ijiye shi. Haka kawai sai ya ji Kausar ta burge shi. Ya yi niyyar yi mata kyauta domin gyaran da ta yi wa hotunan umminsa ya burge shi sosai. Ya waiga sai ya ga abinci ta kawo ta ije masa, nan ya jawo abincin, ya ci abincin sosai domin yana jin yunwa. Rabon shi da ya ci abinci ya yi kwana 2, domin idan ya je gidan Umma can yake cin abinci, amma ya yi kwana 2 bai je ba. Har Umma takan tambaye shi, ina matanka, ko dai ba ta yi maka girki ne? Kullum ka zo gidan nan sai ka ci abinci. Ya ce mata a'a. Haka ma idan ya je gidan Usman, ya ce Hanifa ta yi masa girki ko kuma ta kawo masa abinci. Usman yakan ce mishi ba za a bashi ba, ya je ya ci na amaryarsa, sai dai ya wuni yana cin kwalam da makwalashe. A yau kam ya ci abinci sosai don har ya kusan cinyewa, ya sha ruwa, sa'an nan ya shiga ban ɗaki, ya wanka, ya ƙara ɗaukan wani sabon shirin, ya ajiye mata wata ‘yar ƙararramar takarda wanda ya rubuta mata thank you a ciki, sannan ya zuba mata kuɗi waɗanda shi kanshi bai san adadinsu ba, ya fice cikin farin ciki. Yana fita ta shigo ɗakin ta ga ya kuci abincin cikin farin ciki da ke takowa ɗakin. Karab idan ta yi ci karo da wannan takardar, ta ɗauki takardar ta rungume tana murna, amma da ta tuna wanda ya mata godiyar saboda ita, sai ranta ya ɓaci sosai, domin ta san godiyar na goge hotunan Khalisat ne, amma ya za ta yi, haka nan ta daure. Can an jima sai gashi ya ƙara shigowa, hannunsa riƙe da ledoji, sa'annan mai wankinsa yana biye da shi a baya, shi ma yana ɗauke da kaya a hannunsa, kayan abinci ne kala-kala ga su nan. Tun daga ranar idan ta yi masa abinci yakan ci, haka ma ɗakinsa takan shiga ta gyara masa, kullum sai ta goge hotunan Khalisat, ta gyara su, ta canza musu mazauni. Tana shan godiya da kyaututtuka iri-iri. Haka nan sai ya zauna su ta hira, yana ba ta labarin soyayyan shi da Khalisat.
Da yadda yake matuƙar santa. Ya dube ta, ya ce, "Kausar, kin san wani abu?" Ta ce da shi, "A'a." Ya ce, "Wallahi har yanzu ina matuƙar son Khalisat. Na rasa yanda aka yi, soyayyanta ma ƙaruwa yake yi a cikin zuciyata. Ina santa, kullum santa ƙaruwa yake yi, ji nake yi kamar in na buɗe ido in ganta a gabana. Ke, ni fa duk abin da ya shafe ta, wallahi ina son shi." Kausar ta shiru tana kallon shi. Ikon Allah, wai mijinka ya zauna a gabanka yana baka labarin yadda yake son wata. Ta ce, "Ni kam na bani." Zuciya ta yunƙuro mata, ta ce, "Na ga na kaina, ina son wanda baya sona, bai ma san ina yi ba." Haka kawai sai ta fara jin tausayin kanta. Ga mamakin shi, sai kawai ya ga hawaye yana wanke mata fuskarta. Ya taso da sauri ya riƙe ta yana girgiza ta. "Kausar, lafiya?" Ranta ya ƙara ɓaci, wai bai ma san abin da take yi wa kuka ba. Ta yi shiru tana sauraron ikon Allah. Ya ƙara maimaitawa, "Lafiya?" Ta daure ta ce da shi, "Ba komai, kaina ne yake mun ciwo." Ya ce, "Ayya, Allah ya sauwaƙe, bari in je in ɗauko miki magani ki sha." Ta ce masa, "A'a, akwai magani a ɗakina." Ta miƙe ta ciki don ba ta ƙaunar ta ci gaba da zama yana ba ta labarin wannan shu'umar yarinyar. Haka nan rayuwa ta ci gaba da gudana, da daɗi babu daɗi. Yanzu zaman su babu laifi da yayanta Nazim, yana sakar mata fuska, kuma komai nashi ta sani. Zai zauna su sha hira sosai, ya bata labarin abubuwan da yake ciki. Haka ma fitan dare ya daina, idan ya dawo aiki sai ya dawo gida ya zauna su ta hira. Sa'an nan ya sakar mata kuɗi tana yadda ta ga dama. Ta riga ta zama hamshakiyar hajiya, domin shaguna biyu ya buɗe mata, ga aikinta da take yi, dan shi ya tsani ya gama ce babu sana'a. Don haka ma hankalinsa ya ɗan kwanta da ita, shi ɗin ma hankalinsa ya kwanta, har ya yi ƙiba ya yi ƙulƙul abinsa. Amma fa fannin aure babu shi babu ita. Idan suka zauna suka yi hiransu, idan dare ya yi kowa sai ya yi ɗakin sai ya kwanta. Bayan da aka ɗauki lokaci, umanta ta kawo mata ziyarar bazata, ta yi matuƙar farin ciki, don haka ma ta shiga nan nan da ita, ta rasa inda za ta saka ta. Umma ta ji daɗin ganinta sosai, alamu sun nuna mata suna zaune lafiya, tun da gashi nan ta yi ƙiba, ta yi kyau. Amma duk da haka sai ta shiga bugun cikinta, ta ji ko akwai wani abin da yake faruwa. Kausar ta nuna mata babu komai, suna zaune lafiya. Umma ta ji daɗi sosai, ta shirya za ta tafi. Kausar ta cika ta da alkhairi, ta tafi tana mai cike da jin daɗi da farin ciki. Sai yadda suka haɗa kansu suke zaune lafiya. Bayan tafiyar ta babu daɗewa, Nazim ya dawo, ta yi masa sannu da zuwa, sa'an nan ta kawo masa abinci. Yana zaune yana ci, sa'an nan ta sanar masa da cewar Umma ta zo. Ya ijiye cokalin da yake cin abincin, ya tsare ta da idanuwansa masu matuƙar firgita mutum. Ya ce, "Kausar, ƙara na kika kai ko?" Ta kalle shi ta ce, "Ƙara kuma? Mai kai min yaya na da zan kai ƙaranka? Kawai ta zo gaishe mu ne." Ya kaɗa kansa, ya ce, "Kin tabbata?" Ta gyaɗa masa kai, sa'an nan ya ci gaba da cin abincinsa, amma a zuciyarsa bai yadda da zuwan Umma ba. Sai da ya gama cin abincin, sa'an nan ya ƙara matsowa kusa da ita. Ya ce, "Kausar, ki gaya min gaskiya, don Allah, me Umma ta zo yi, tsakaninki da Allah nake tambayar ki, kuma da ta zo, me kika ce mata? Domin zuciyana tana kwankwanto akan kin kai ƙarana ne gurinta. Me kai min da zan kai ƙaranka?" Ta tambaye shi, ta ce, "Ko ɗaya, muna zaman mu zaman lafiya da jin daɗi, babu wani abin da kai min, kuma babu abin da ke faruwa a tsakanina da kai. Kuma ni tun da na zo gidanka baka taɓa yi min laifi ba, ta yaya zan kai ƙaranka? To in ce ka yi min me?" Ya shiru ya tsira mata ido yana kallonta. Ta ƙara da cewa, "Amma kai na ga kamar kana shakku da zuwanta, bai kamata a ce ka tsorata ba, tun da kai kanka ka san muna zaman lafiya da kai." Ya san shagube take yi masa. Sai ya ɗaga kansa kawai ya ce, "Ki shirya anjima, za mu je gidansu Usman, Hanifa ta haihu." Ta yi murmushi ta ce, "Allah ya raya mana, Allah ya bata lafiya ita kuma." Ta ce, "Me aka samu?" Ya ce da ita, "Baby boy aka samu, wato namiji." Ta ce, "To, Allah ya raya." Sa'annan ta miƙe ta tafi ɗakinta. Ya bi ta da kallo, ya san ƙaransa ta kai gun Umma, domin yadda take ba ta da kunya, za ta iya faɗa wa Umma komai. Amma duk da haka ya yanke shawara a zuciyarsa, yana yunƙurin sauke haƙƙinta a kansa, amma ba zai iya ba. Sun jero abinsu gunin ban sha'awa.
In ka gansu tamkar masoyan juna, kuma sun yi matuƙar yin kyau sosai. Sun yi shigan shadda purple, ɗinkin ya yi musu kyau sosai. Sai da biya da ita wani katafaren shago suka sayi kayan bebi masu kyan gaske. Sa'annan suka sayi wa mai jegon ita ma kaya tsadaddu, sa'annan ya wuce da ita. Usman da abokinsa suna waje suna shan iska. Yayi fakin, Usman ya tare shi cike da murna yana tsokanarsa, ango da amarya. Nazim yayi dariya, Kausar ta gaida Usman, sa'annan ta gaida abokin da suke tare da shi. Ta wuce ta shiga cikin gidan. Usman ya ƙara ba Nazim hannu suka gaisa, ya ce ango kenan, ana ba a so ba a so, amma gashi nan har madam ta harbu, kake kira ma kanka mutuwa, da ka sa mun yi asaran bebi. Nazim dai yayi dariya ya ce, da Allah matsa ka bani guri, domin ba shi da yadda zai iya kare kansa ganin yadda suka hayayyako masa. A ɗakin mai jego manyan mata ne hamshakai masu ji da kansu, sai hira suke yi irin nasu na manyan mata, matan abokansu ne. Kausar ta shigo cikinsu ana ta hira da ita, kamar dama sun san juna da ita, abinka da wayayyun mata. Can an jima kowa yawa matarsa waya akan ta fito su tafi. Aka bar Hanifa da Kausar su kaɗai suka ci gaba da hirarsu. Kausar tana da buƙatar sanin abin da Kalisa take wa Nazim yake masifar santa haka. Ta gyara zamanta ta kalli Hanifa. Ta ce, ni ko Hanifa, don Allah ina son in miki wata tambaya, tare da fatan zaki bani haɗin kai ki kuma bani amsar tambayan da nake miki. Ta ce insha Allahu, kuma Allah ya sa na sani. Ta ce don Allah mai Kalisa take yi ma Nazim yake matuƙar santa haka, ta hana ni morewa rayuwa aure na saboda matuƙar santa da yake yi. Kin ga tun da muka yi aure da yaya Nazim bai taɓa shiga ɗaki na ba, ni din ma sai dai in yi karambani in shiga ɗakinsa in gyara masa. Zan iya ce miki babu wani alaƙa da ya taɓa shiga tsakanina da shi, kuma ba dan yana da wani dalili ba, kawai sai dan soyayyar da yake yi wa Khalisat. In dai taƙaice miki magana, ko kula ni baya yi, sai da na fara goge hotunan Khalisat ina adana masa, sa'annan ya fara hira da ni. Ba kuma ya cin abinci na, duk sai da na fara yin wannan abubuwan sa'annan yake cin abinci na. Shine nake son don Allah ki taimake ni ki gaya min halin Khalisat, kuma ki gaya min irin yadda take mai, ni ma in dinga mai, ko Allah zai taimake ni ya so ni. Zan kuma yi ƙoƙari in danna kishi, in koyi irin halinta don yaya Nazim ya so ni. Lokacin da ya fara zama da ni yana hira da ni, ba wata hira fa muke yi ba, illa ya dinga bani labarin soyayyar shi da Khalisat, babu kunya ba komai. Ba ma ya tunanin ni matarsa ce, sai dai in ta jin kishi kawai, bai ma san ina yi ba. Wata rana ma da Khalisat yake kira na, in dai taƙaice miki zance, ba ni da wata daraja a gurin yaya Nazim, darajar Khalisat kawai nake ci a gidansa. Ta kama hannun Hanifa, ta riƙe ta haɗa da nata, ta ce don Allah ki daure ki faɗa min, ko da ɗaya daga cikin kyawawan halayen Khalisat ne, ni kuma zan yi koyi da shi. Hanifa ta shiru tana kallonta, tabbas dama ta san za a rina yadda Nazim yake matuƙar son Khalisat, mantawa da ita ba ƙaramin abu bane a gurinsa. Lallai Kausar ta bata tausayi sosai, kuma insha Allahu duk yadda za ta yi ta taimaka mata, za ta taimaka mata. Hanifa ta ce ko ɗaya Khalisat ba ta da wani hali da ya Nazim ya gani a wurinta, illa Allah ya haɗa jininsu ne, kuma ra'ayinsa ya yi daidai da ita. Kausar ta ce, na gode da kika faɗa min haka, amma insha Allahu zan jure da dukkanin wulaƙancin da zan gani daga gurinsa, domin nima Allah ya jarabce ni da sansa. Ta juya tana kallon Hanifa, idanta sun jiƙe sharkaf da hawaye. Ta ce Hanifa, kin san Allah ya saka min ƙaunar yaya Nazim tun kafin bikinmu. Ina son shi a rayuwana, kuma ina kan son shi, kuma zan ci gaba da jure dukkanin wulaƙancinsa. Hanifa ta ce, ni ma zan taya ki da addu'a in Allah ya yarda. Allah ya haɗa kawunanku, ya kaɗe muku dukkanin wata fitina, ya kuma zaunar da ku lafiya. Ina da wata antina, zan haɗa ki da ita idan ta zo. Ta ɗauko mata wasu sinadarai na zaman aure duk ta haɗa mata ta bata, masu kyau da tsada sosai. Ta miƙa mata, tana gaya mata yadda za ta yi amfani da su. Ta ce, kin ga wannan, da shi nake amfani. Wannan kuma ga yadda za ki yi da shi. Wannan turaren kuma ki dinga shafawa a jikinki. Turare ne mai kyau, yana da ƙamshi na ɗaukan hankali. Idan ya ji ƙamshin, in Allah ya yarda, zai so ƙamshin kuma za ki ji ra'ayin shi da su. Wannan turaren ba na boka ba ne, ba kuma na sihiri ba ne. Illa ƙamshin shi na da daɗi kuma yana jan ra'ayin miji.
Idan dai namiji ya shaƙi ƙanshinsa zai burge shi sosai, sai ya ji babu wanda yake so sai ke. Kausar ta yi farin ciki sosai, tamkar ta saka ihu, tsaban murna, ta rungume Hanifa tana yi mata godiya. Sannan ta ce, ki bani namban antin naki mana, idan na natsa sai in kira ta, in ji kila za ta bani wasu shawarwari, da ni ma ina son in zama mallakin yaya Nazim. Ta ce da ita to babu matsala, ta ɗauki nambar ta bata. Hanifa ta ce, in kika kira ta, insha Allahu komai zai daidaita, domin ta kasance ta san sirrin maza sosai, za ta baki shawarwari, kuma idan kika bi shawarwarin nata, in Allah ya yarda za ki ga daidai. Kausar ta yi wa Hanifa godiya sosai, sa'annan suka ci gaba da tattaunawa. Usman ya leko, ya ce angon kina kira, sannan ta miƙe suka yi sallama akan za ta dawo kafin suna. Suna mota suna tafiya. Ita kuma Kausar ta yi shiru tana tunani a zuciyarta. Yayi Nazim ya waiwayo ya kalle ta, ya ce Kausar, ni na ga kamar akwai abin da yake damun ki ne. Ta waiwayo ta kalle shi, ta ce me ka gani? Ya ce yanayin ki mana, ni babu abin da yake damuna. Ya ce kin tabbata? Ta gyaɗa masa kai. Can kuma ya ce ko kina da buƙatan ganin mamanki ne? Cike da ɗoki, zan so hakan. Bai yi magana ba, ya karya kwana, ya shiga hanyar gidansu, ya tsaya a wani shago suka yi musu tsaraba sosai, sannan ya ja motarsa suka tafi. Mamanta tana ganinta, ta rungume ta tana murna, ita ma murna take yi sosai. Suka shiga ƙuryar ɗaki. Shi kuma yaya Nazim ya gaishe da baban Kausar, ya zauna a falo suna ta hira da babanta. Ta ce da ita Kausar, kina lafiya? Ya zaman naku? Ina fatan kuna zaune lafiya. Ta yi murmushi ta ce mama komai lafiya kalau, kuma ina jin daɗin zama da shi. Maman ta ce ai dama haka ake so, kuma na san Nazim mutumin kirki ne, na san ba zai wulaƙanta ki ba, domin ɗan uwanki ne, kuma ɗan uwanki mai kirkin gaske. Kiran sallah ya sa Nazim da baban Kausar suka tafi masallaci, su ma suka miƙe suka bada farali. Suna dawowa masallaci, Nazim ya yi kiranta don su tafi gida. Suna isa gida, kowa ɗakinsa ya wuce. Kausar ta shiga ban ɗaki, sannan ta yi wanka, ta shafa wannan turaren da Hanifa ta bata. Ta ɗauki wata riga ya lolo ta barci ta saka. Rigar ta yi mata matuƙar kyau sosai. Ta ɗauki ribon, tana ƙoƙarin ɗaure gashin kanta. Ya turo ƙofa ya shigo. A wannan karan duk rashin kunyan da yake kira mata sai da ta ji bata ji daɗi ba, ta sauri ta nemi zani ta ɗaura a kan wannan rigan. Shi kuwa sororo yayi yana kallanta. Can ya buɗe bakinsa ya ce da ita, Kausar, ki haɗo min ti, ina ɗaki, ki kawo min. Ta amsa da cewa to, ta ci gaba da shirinta. Sai da ta kammala tsaf, ta shafa turare, ta yi matuƙar kyau sosai. Sa'an nan ta saka hijabi, ta shiga kicin, ta haɗa masa komai, ta yi sallama ta shiga. Yana zaune a bakin gado, sanye da dogon wando sai singileti a jikinsa, yana duba laptop ɗinsa. Ganin ta yi sallama ta shigo, ya sauri ya miƙe ya karɓi tiran da ke hannunta, suka zauna a bakin gado. Ya tsira mata ido yana kallon yadda ta yi masa kyau sosai. Wani fitinannen ƙamshi da ya doki hancinsa, sai ji yayi ƙamshin yana rinjayarsa. Kausar ta miƙe za ta fita, ya ɗago ya kalle ta, ya ce da ita, a'a, ina za ki je? Tailu da idanta cike da kissa, ta ce za ni in je in kwanta ne, wallahi na gaji da yawa, idanuwa na har yaji suke yi min. Ya ce nan ma a ɗakin ki ne, kina iya kwanciya. Ta saki wani shu'umin dariya, ta ce da shi a'a, bari in je ɗakina, na fi sakewa a can. To jama'a ma sauraron mu, domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa sai kun biyo mu a ci gaban labarin. A madadin mawallafiyar littafin Shamsiya Yusuf Kaduna, sai wacce ta aiko mana da littafin Hajiya Ramatu Ibrahim Azumi Kitchen da take NDC Kaduna. Mai kula da shirin Abba Ibrahim, wanda ya ɗauka mana sautin shirin Masud Lawal Bi Karatu. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a tarba gobe in Allah ya kai mu.